Iyalan gidansa. In baka so Annabi da Fatima da Ali da Hassan Hussein ba, kuma zaka so me kuma zaka yi? Wata sallah zaka yi? Ya ilahi, wallahi sai na samu kaina ina mai tausaya masa. Muna godiya ga Allah da wannan falala da ya mana. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara mana hasken shirya, wanda bai san su ba Allah ta'ala ya sanar da shi kafin ƙurewar lokaci. Sannan an ce in faɗi mu magana akan tarihinta. Yaya za mu iya faɗan ko ambata tarihin Sayyida a ɗan wannan lokacin? Bilhassalin ma ba mu san ta ba wallahi. Ta ina ban da baka sani ba za ka tarihinsa. Duk abin da za mu faɗa a kan Sayyida ba za mu iya faɗan haƙiƙaninta ba. Wannan taro ba za mu iya ba da haƙƙinsa ba saboda ba mu da sani. Ba wanda ya san wace ce Fatima bintu Muhammad sai Allah da ya halicce. Ba za mu iya sanin haƙiƙarta ba. Amma a cikin Bihar al-Anwar akwai wani hadisi da manzo ya rawaito cewa bayan an haifi awon asfal an halicci Annabi Adam da Hawwa wa aljanna, sai zama suna takama, suna jin daɗi, suna alfahari. Sai Annabi Adam ya ce da Hawwa'u, lalle Allah bai halicci wata halitta wadda ta kai mu ba. Sai Allah ya umarni da Jibril ya kai su jannatul firdaus madaukakiya. Bayan an kai su sai Annabi Adam ya ga wata surar mace tana haska aljanna. A saman kanta akwai wani kambi na haske, a kunnuwanta kuma akwai su gwalagwalan yarurruka. Ta zauna akan wata kujera ta ƙasaita a gidan aljanna. Sai Adam ya tambayi Jibril ya ce, abokina, wannan kuma wace ce? Sai ya ce wannan ita ce Fatima 'yar Muhammadu Rasulullah. Sai ya ce to wannan kambun na haske da yake kanta ba? Sai ce ai mijinta ne Ali dan Abi Talib. Sai ce wa'annan gwalagwalan da suke kunnuwanta fa? Sai Jibril ya ce ai wa'annan su ne Hassan da Hussein ƴaƴanta. Sai Annabi Adam yake cewa to daman an halicce su ne kafin ni? An halicci dama wata halitta kafin a halicce mu? Sai Jibril yake cewa ai an halicci hasken su da ruhun su tun kafin a halicce ka da shekara 4000 a aljanna.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ba za mu iya sanin ta ba, sai dai mu tabarrukan mu nemi albarkata, amma ba wai mu ce ita ce wancan ko mu ga matsayinta ba. Kamar yadda magana akan babanta bai da sauƙi, magana akan ta ma bai da sauƙi, saboda hakikanin ta ba mu sani ba.
Suna cikin gida.
Daga cikin khususiyanta, Imam Hassan al-Askari ya rawaito cewa mu a imma mu hujjar Allah ne akan bayansa. Ita kuma Fatima bintu kakata Fatima, inji Imam Hassan, ya ce ita hujjar Allah ce akan mu a imma. To yaya za ka iya faɗin wannan mutum? Ya za ka iya wasafa shi? Imam Ruhullah Al-Khumaini ya ce Fadima mace ce a sura, amma a haƙiƙaninta wata ƙudura ce ta Allah na malakutu da jabarutu da Allah ta'ala ya sanya shi a cikin siffar mace. Imam Khamenei kuma ya ce ita Fatima mutum ce a zahiri, amma wani hasken Allah ce da ya bayyana a surar mace. To wannan za mu iya faɗa, wannan za mu iya bayani a kanta? Cewa ita Sayyida Zahara ita ce Al'azra'u, ma'ana Al'azra'u daga cikin sunayenta, ma'anar Azra'u ita Sayyida Zahara budurwa ce, tana gaban mahaifinta budurwa ce, bayan an mata aure budurwa ce, bayan ta haihu budurwa ce. Sayyida ba ta taɓa tashi daga matsayin budurwa ba. Babu wanda aka yi wannan. Abin da yake gushewa a jikin budurwa ta zama ba budurwa baya gushewa a jikin Sayyida. Ruwa sun tabbatar da haka, shekara miliyan tana nan a matsayin budurwa. Wannan yana daga cikin manya-manyan kususiyoyinta. Sannan kuma daga cikin kususiyarta alaiha salam, mala'iku na mata hidima. Mala'iku na zuwa gidanta suna mata hidima. Wata rana Abu Zar Gifar ya je gidanta ya sallama, sai ya ji ba amsa ba. Daga nan sai ya leƙa yana sallama ba amsa ba, amma sai abun mamaki ya sa shi ya juyo da sauri ya zo yana ba manzo labari, yana cewa ya je gidan Fatima ya sallama, amma ya same ta tana bacci.
A rana kuma sannan a gefen ta ga Imam Hassan da Hussein ana jijjiga su, amma bai ga wanda yake jijjiga su ba. Kuma ya ga dutse yana niƙa da kansa, amma bai ga mai niƙan ba. Kuma ya ga tasbaha talbi yana ja, amma bai ga hannun da yake ja ba. Saboda haka zai gaya mahaifinsa manzo sallallahu alaihi wa alihi ya murmushi ce daman na aika ka ne dan ka gani, kuma ita sai da daman an keɓe ta, mala'iku suna zuwa su taimaka mata idan ayyuka sun mata yawa a cikin gida. Babu wanda aka keɓe da wannan khususiyar ba ita ba. Sannan sai da ta kasance alaihi salam tana da matsayi na isma, ba ta sabo, kamar yadda malama ta faɗa, ba ta taɓa ƙarya ba, ba ta taɓa saɓon Allah ba. Wani daga cikin wanda yake tuhumar game da tarukan shi a daren afuwan tarukan maulidi yakan ce wai ya za a yi ma a ce mutum mace ba aljana ba, mutum ta yi aure ta zauna ta haihu ba ta sabo ba. To irin wannan sai an musu uzuri, ba su san ma wace ce ba, ba su san kansu ba wallahi, balle su san waye manzon wace ce Fadima. Sai da Zahra masu ma ce ba ta taɓa sabo ba. Kuma a cikin a'imma ba wanda aka baya matsayi na isma irin shekarunta. Duk a cikin a'imma alaihi salam a ƙananan shekaru irin na ta kasance ma'asuma ce, mahaifinta ma'asumi, annabi ma'asumi, mijinta shugaban wasiyai ma'asumi, ita ma'asumiya, ƴaƴanta ma'asumai, jikokinta ma'asumai. Ba wanda aka yi wannan. A iya matsayi a ce manzon Allah ne babanta, Imam sai da Khadija ita ce mahaifiyarta. Ai an gama magana. An gama magana. Sai da Khadija mun tsaya za mu kwana muna magana wace sai da Khadija ba za mu iya ba da hakkin ba. Tunda duk duniya ba wanda Allah ta'ala ya aiko a gaishe shi a yi mai bishara da aljanna sai da Khadija. An gane. Saboda haka ita ce mahaifiyarta, kuma tsatsan manzon Allah na saba har zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi Adam shine dai tsatsanta, wannan kadai ya ishe ta daraja. To daga cikin a gurguje abubuwan da ya kamata a ce mun ɗauka musamman mu mata, tunda ranar saida muna kiranta da ranar mata ne, to ya kamata a ce, bai kamata a ce duk shekara muna zama mai ta jin malamai suna gaya mana tarihinta, nasabarta, mu'jizozinta, ɗabi'unta da halayenta, a ce mu ba mu siffanci da wannan ɗabi'un ba. A gaskiya sai ya zama muna kamar asara ne. Duk sanda za ka ji wani ga wani da kake ƙauna kake so, kuma ga ɗabi'unsa, kuma ga matsayinsa a gurin Allah, to ai ya kamata a ce ka yi ruguguwa ko ka koyi ɗabi'unsa aƙalla. Daga cikin ta a gurguje, alayhi salam ta kasance tana kiyaye hijabi. A duba dai matsayin Sayyida Zahra, ta kasance tana kiyaye hijabi. Mutum wata rana ya zo gurin manzo, sai da tana nan, sai da ya sallama sai ta sauri ta tashi ta je ta nemo hijabi ta rufe jikin ta. Bayan ya gama uzurin da ya kawo shi gurin manzo ya tafi, sai manzo ya ce ya Fadima, yaya wannan bawan Allah makaho ne amma kika sa masa hijabi? Sai ya Rasulullah, ai idan baya gani na ni ina ganin sa, kuma sannan zai iya jin ƙanshin jikina, makaho ne baya gani. So da haka idan muka yi wasa da hijabi, kakki wasa da hijabi ki ce ke Fatimiya ce ko kuma ke masoyiya sai da Zahra ce ko kuma kina koyi da ita, wallahi ƙarya kike. In dai ƴar manzon Allah ta kiyaye hijabi, babu dalilin da zai sa mu wasa da hijabi. To sannan kuma da annabi mujahidi, matar kwamanda mujahidi, uwar mujahidai, kakar mujahidai, ita ma mujahida ce. Ba ta wasa da ayyukan ibada, ta tsaye da ɓangarori da yawa ibada, ta yi gwagwarmaya, ta ba wa addini nan gudunmawa kamar yadda muka ji daga malama ɗazu. Ta riƙe ɓangarori da yawa na addini, ta yi gwagwarmaya, ta koyar, ta ilmantar, zikiri, tafiyar ta zikiri, ta tasbihi, ta bacci kaɗan take. To sistoci, mun ce mun mutanen saida ne, muna son mu ɗau garan saida. Wallahi ba za mu ɗauka a hankali a haka ba, ma'ana ba za mu ɗauka da wasa ba, sai mun dage. Ana ce mun lokaci, kuma ni ko rabin abin da na so faɗa ban faɗa ba. Sannan sai da kiyaye haƙƙin mijinta alaihi salam. Ta kasance tana taimakon sa gurin bin Allah. Ta kasance tana taimakon sa. An rawaito bayan auren su sai manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa da Imam Ali, ya ka sami Fatima? Sai Imam Ali ya ce na same ta a matsayin mafi girman mai taimako gurin bin Allah. Wato ta tsaya wa Imam Ali akan bin Allah. Dan wasu ruwayoyin masu tabbatar da cewa Gwarzantakar Imam Ali yana da nasaba ne da kasancewarsa mijin yar manzon Allah. Ai an gane, wato gwarzantakar yana akwai tasirin sai da an gane. Wa Ali Muhammad akwai tasiri da gudunmawa mace a cikin rayuwarsa. Mu wace gudunmawa muke ba mazajenmu? Wace gudunmawa muke ba mazajenmu idan har kin tabbatar da cewa a addinin nan ba kya ba da gudunmawa ko ba a karuwa da ke ko yaya, Allah ya sani kina yaudarar kanki ne wallahi. Ba sai da Zahra ba zama madubin ki ba. Kuma ba zai wa a ce mu za mu ta karɓa daga gare su ba. Su ne mana wayo ne fa. Su ba mu abinci, su ba mu sutura, su ba mu ilimi, mu mu ƙyale su ba su amfana da mu. Kan me asara ya zama mu ma suna moran mu, muna gaba su. Mai gida baya tashi da wuri ya sallar dare sai ya fara jin yes, ko ƴan uwansu ne mata. Kan maga kanki cewa ai sai arjali, eh mun yadda da arjali, amma duk kankanta shekarunki mijinki kuma duk farin gemun sa yake bashi tarbiyya sister. Yes. Yana da yan matsala da danginsa ko da mahaifiyarsa, a karfafe shi, a'a a gwangwance a je a zakulo ta a gaishe ta, wance a yi mata kaza, kusan suna da wannan, suna ɗauke hankali akan sana'o'in su, in gari ya waye a fita dai a fita. To gaskiyar magana ki saita shi za kuma ki iya, kake ce ba za ki iya ba, za ki iya wallahi. Duk abin da kace za ka yi in dai na alkhairi ne, kai tawassuli da Fatima, wallahi za ka iya. Wallahi tallahi, kuma ku jarraba daga yau. Wallahi tallahi, duk kankantar buƙata, duk kankantar damuwa, ko ba zai iya jiyo ba, irin masu taurin kan nan ne muskilai, wallahi za su sarrafu. Daga yau sai sa ki jarraba tawassuli da Sayyida Zahra ki gani, wallahi Allah zai yassare miki zuciyarsa ta yadda in kin ba shi shawara je mu za ta yi ceto, kamar da ruwa ya tabbatar za ta yi ceto, amma sai wanda ya cancanta. Sai da ba za a ce yan manzon Allah tana hana idan ta bacci, tana kuka tana Allah ya gafarta min ba. Mijinta yana ga tafiya mai tsayi ba guzuri. Wasiyin manzon Allah yana ga tafiya ba guzuri. Ana hana idan ta bacci, ƴaƴanta da jikokinta duk sanda makaranta ne za mu ci wani bawan Allah lokacin sanyin hunturu ya zo, saboda soyayyarsa ga manzo sai ya zo ya zuba wa manzo ruwa a buta cikin dare. A tsananin sanyin hunturu manzo ya zo ya ɗauki buta zai alwala, sai ya ji ruwan ɗumi. Wannan ya faranta wa manzon Allah, ya ce waye yake zubawa, ya bincika aka rasa ko waye. Allah ta'ala ya sanar da shi wanda yake zuba masa wannan ruwan. Manzo ya kira shi ya ce me damuwa ka faɗi buƙatar ka in biya maka saboda ka faranta. Sai ya ce ya ka taya ni da yawan sujuda. Manzo in ya ba da aljanna ta bayu wallahi. Ta bayu, amma me ya ce dan ya nuna masa ƙarfin ibada ya ce sai ka taya ni da yawan sujada. Imam Ali Zainul Abidin kuka yake tashi cikin dare yana ya Allah ka gafarta mun, baya fa zunubi. Yana kuka yana ya Allah na tuba. Yana ya Allah na tuba. Imam Ali Zainul Abidin wanda aka yi laƙabi da Sajjad saboda yawan sujudarsa. Wani lokaci yana ranar lahira, ranar mashar, ba wanda yake da nutsuwa ba in banda manzo Muhammadu. Kowa yana jin wannan tsoron wannan ranar. To mu alhamdulillah muna gode wa Allah. Ni gashi ban kammala bayanai na ba, amma ana ce min lokaci. Amma abin da nake jan hankalinmu, sai da alaiha salam muna da abubuwa da yawa da za mu kwafa a gurinta. Za ta yi ceto kuma wallahi azim